إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 1 watan Ramadan a wannan yammaci na Lahadi a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya. Babu wata doguwar mukaddima da wannan karatu ke buƙata. A bara mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 20 cikin suratu Ali Imran, sura ta 3 idan ka faro kirge daga sama. Yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 21 a cikin ita suratu Ali Imran din. Kuma tsarin tafsirin yadda ya saba tafiya da izinin Ubangiji a haka zai tafi. Ƙoƙarin kulla alaƙa tsakanin ayoyin Alƙur'ani mai girma da junansu. Ƙoƙarin fassara ayoyin Alƙur'ani da abin da ya inganta na hadisan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ƙoƙarin fassara ayoyin Alƙur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda su ne musulman farko, kuma fahimtar su game da addini ta ɗara fahimtar dukkan wani wanda ya biyo bayan su a tarihi. Kuma ya zanto babu mutumin da zai fassara ko ya fahimci wani abu Alƙur'ani ko a hadisi fahimtarsa ta zama karɓaɓɓiya sai in bata ci karo da tasu ba. Fata na Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da kuma aikata daidai. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ubangiji ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi, lallai waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, ayoyin da ya saukar akan wani annabi cikin annabawa a wani zamani cikin zamunna na da ko wanda muke ciki yanzu. Ayoyin Allah a lokacin Annabi Musa su ne abin da ke rubuce cikin Attaura, kamar yadda ayoyin Allah a lokacin Annabi Isa abin da ke rubuce cikin Linjila tun kafin a gurɓata ta, kamar yadda ayoyin Allah a lokacin Annabi Dawud alaihi salam shine abin da ke cikin Zabura. Haka kuma ayoyin Allah a lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin kiyama shine abin da Qur'ani ya kunsa. Wanda ya kafircewa aya cikin ayoyin Allah shine innal ladzina yakfuruna bi ayatillah, waɗanda duk suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, kuma suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da dalili ba, ba tare da cewa annabin yayi abin da ya cancanta a yi kisa don shi ba. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci. Umarni da adalci shine umarni da bin Allah, kaɗaita shi da ibada. Kamar yadda kishiyar hakan shine zalunci, shirka kenan, inna shirka la zulmun azim. Kishiyar haka, kishiyar shirka shine tauhidi. Dan haka waɗanda ke umarni da adalci, waɗanda suke son a ɗayanta Allah a kaɗaita shi da ibada. Sakamakon haka sai waɗanda su kuma ba sa son hakan suka yi yunkurin kashe su. To masu yunkurin kashe irin waɗannan bayan Allah minan nasu cikin mutane, fa bashirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba wadda take mai radadi. Bishara ana yin amfani da ita dan zance mai faranta rai, amma akan yi amfani da lafazin bishara dan yi musu gatse da yi musu izgili, cewa in har akwai wata bishara da ta cancanta a yi wa wanda ya kashe annabi ko ya kashe mai umarni da adalci, To bishara ce ta azaba, ba bishara ta wani abu mai faranta rai ba, dan ba abin da ya cancanta da shi sai azaba mai zanta. Allah ce ulaika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, irin waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace a duniya da lahira. Ayyukan sun lalace a duniya domin ba za a yabe su ba, don ba su yi abin yabo ba, sai dai a zarge su. Sun lalace a lahira, ba za a yi musu sakamako da gidan aljanna ba, sai dai da gidan wuta. Habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai taimake su, ya kare su, ya tsare su daga azabar Allah. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ashaddu an-nasi azaban allazi qatalahu nabiyyun aw qatala nabiyyan wa Imamu dalala wa mumaththilun min al-mumaththilin. Wanda yafi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama su ne ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku. Na farko allazi qatalahu nabi, wanda duk annabi ya kashe shi, dan annabi baya kisa bisa ga zalunci, wanda har yayi abin da annabi ya kashe shi, to yana cikin wanda yafi kowa tsananin azaba gobe kiyama. Aw qatala nabiyyan, ko shi yayi ƙoƙarin ya kashe annabi. Babu abin da zai sa mutum yayi ƙoƙarin kashe annabi cikin annabawa sai munin zuciyarsa da lalacewar shi da ci bayan tunaninsa. Kaga shi yafi cancantar ya zama mafi tsananin azaba ranar tashin kiyama. Daga nan sai wa Imamu dalala, dukkan wani jagora akan bata, mai jan mutane dan a saba wa Allah, mai jan mutane dan a kauce wa tafarkin manzon Allah. Da haka duk mai kira zuwa ga kafirci ya shiga ciki, duk mai kira zuwa ga bid'a ya shiga ciki. Mai kira zuwa ga kafirci yana so ne a sanya wa Allah kishiya, bayan ko Allah yake wahdahu la sharika lahu. Mai kira zuwa ga bid'a kuwa so yake a sama manzon Allah abokanan takara, bayan manzon Allah shi kadai ake bi. Yadda Allah kadai ake wa ibada, haka kuma ba a yi wa kowa da'a da biyayya sai manzon Allah. Da haka wanda ya da mutane kan ku zo a saba manzon Allah ya kirkiro bid'o'i, to yana ɗaya daga cikin Imamu dalala. Ballantana kuma wanda ya jawo mutane zuwa ga bautar wani Allah, kaga yana cikin Imamu dalala. Sai manzo Allah ya ce wa mumassilun minal mumassilin, da dukkan wani wanda zai yi mutum mutumi. Ka zo ka samu yumɓu ka kwaba, ko ka samu kowane irin material abu ka kwaba shi dan ka yi mutum mutumi da shi, ka yi hoton ɗan adam gashi da inuwa, ko hoton kifi, ko hoton zaki, ko kare, ko duk wani abu mai rai. A tamthil din kenan. To me wannan yana cikin wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama. To shi at-tamthil kuma yana da siffa guda uku, ɗaya ta fi ɗaya muni, ɗayan na bi mata, ɗayan ce ta ƙarshe. Tamthili na farko shine ka zo ka kwaba abu a gan shi da inuwa ka gina shi, ina fata an fahimta. Na biyu wanda zaka zana da hannunka. Yanzu su dama akan yi zanen shugabanni, zanen gwamnoni, zanen yan takara a majalisa, zanen shehuna, zanen waliyai, zanen waye, kai hoton wani mutum da kake so ko ya burge ka, ko kyauta ko da kuɗi, wanda da an gani sai a ce la ga hoton wane. Wannan yana cikin tamthil, duk da muninsa bai kai wancan na farko ba, amma shi ma mummuna ne. Manzo Allah ce ranar tashin kiyama za a umarci masu irin wannan a ce da su uhyu ma khalaqtum, ko busa rai ga wannan abin da kuka zana, sai kun busa masa rai, kuma ba za su iya ba. Daga nan na uku shine wanda za a ɗauka da kyamara. Ko ba haka na uku kyamara ta hoto ko har da kyamara gidan talabijin. Bayani zai biyo baya, ba dai yau ba kan, ko ba haka ba. Kar ɗan gidan talabijin su ce an fara da mu wannan shekarar ba za mu kawo zuwa ba. Amma ko shakka babu tamthili na farko shine wanda aka sassaka abu ko aka gina shi. Tamthili na biyu shine wanda aka zana da hannu, ko shakka babu yana da muni. Amma tamthili ta fuskar ɗauka da kyamara wannan yana buƙatar tafsilin zance da maganganun malamai musamman na wannan zamani da rubuce-rubucen da aka yi, hali zai bayar da bayani akan sa filla-filla a cikin karatu kamar da dama can kuma ya iya bayyana a baya. A taƙaice dai manzo Allah bayyana cikin wancan hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya ruwaito, Al-Allama Ahmad Shakir ya inganta shi, Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i kuma ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ya nuna waɗannan nau'ikan mutane guda uku sun fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama. Allah tsare mu daga cikin su. Wato waɗanda suke ƙoƙarin kashe annabawa kenan, wato ko kuma su yi ƙoƙarin abin da aka ambata cikin hadisin. Anan idan muka lura Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqq. A cikin suratul baqara wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqq. Wato alif da lam a can, nan kuma babu alif da lam.
Malamai suka ce amfanin alif da lam din da ke cikin suratul Baqara ta zo ne litta'rif, wato kisan da suka rinka yi bi gairi haqqin ma'rufin muta'arifin alaihi ladayhim, ko da a kundin su babu wani laifi da annabin yayi na cewa ya cancanta a kashe shi, a iyakacin ko da abin da jahiliyyar su ta zamanin su ta koyar da su, annabin bai saba wa ko kuma bai yi abin da ko da a kundin tsarin mulkin su ya cancanci kisa ba, sai suka kashe shi. To kaga a nan gurin wani haƙƙi ne sananne a wurin su, amma a nan gurin bigairi haƙƙin, wato kowane irin haƙƙi wanda suka sani da wanda ba su sani ba, wanda yake a baya a tarihi da wanda zai zo nan gaba, annabin baya da wani laifi ta hanyar da kowace irin hanya, ta hanyar kowace doka da ɗan adam ya taɓa sani a ban kasa na cewa yayi abin da ya kamata a kashe shi. Sai Allah ce fa bashirhum bi azabin alim, yi musa bishara wato da azaba mai radadi. Sannan kuma aka nuna ayyukansu sun lalace, sun daidaice, sannan ba su da mai taimakon su a ranar tashin kiyama. Allah tsare. Sai Allah ce
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Ubangiji ce alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitab, shin baka da masaniya game da waɗannan da aka ba su kaso na ilimin wani littafi? Nasib shine rabo ko kaso ko wani yanki na ilimin wani littafi da aka saukar a kansu. Yud'auna ila kitabillah, ga su ana kiransu zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan ya raba hukunci a tsakaninsu, ya raba gardama a tsakaninsu, ya bayyana menene halal ko haram a tsakaninsu. Haka aka kira su. Sun mai tawalla fariqun minhum, sannan sai wani ɓangare daga cikin su su juya baya su ce mu ba mu yadda ba, su hau kujerar naki. Dan me za a ce ayoyi ne za su raba mana gardama? Dan me za a ce wahayin da Allah ya saukar ne zai raba mana musu? A ƙyale mu, mu kawo tunanin mu, mu kawo ina gani din mu, mu kawo duk abin da muke ganin shine, amma ba littafin Allah. Shine tawalla fariqun minhum wa hum muridun, suna masu juya baya, ba sai da littafin Allah ko dokar Allah ba. Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Zalika abin da suka yi din na juya baya ga littafin Allah, sun yi hakan ne bi annahum, saboda su qalu, sun faɗa da baka, kuma ya tabbata a cikin aqidar su cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, wuta ba za ta shafe mu ba sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa, ba su da yawa a cikin lissafi, wato a tsammanin su kenan. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, wa gharrahum ya ruɗe su fi dinihim cikin lamarin addinin su, ma kanu yaftarun, irin abin da suke yi na ƙarya. Ƙaryar da suke yi sai ta ruɗe su, tun suna faɗa a matsayin ƙarya har suka mayar da ita aqida, cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko ba nasare. Lokacin da suka faɗa ƙarya ce, to amma ka san ƙarya idan mutum ya ci gaba da maimaita ta, ya maimaita ta da yawa, har sai ta tahawu takadu an takuna sidqan, yani fi itiqadihi, a aqidarsa sai ta kusan zama gaskiya bayan ƙoƙari din ce. To wannan shine sanadin da yasa suke juyawa littafin Allah baya, duk da cewa sun yadda idan mutum ya juyawa littafin Allah baya ana masa barazana da azaba, ana masa barazana da shiga wuta, amma sun ba kansu hanzarin cewa idan ma an shiga wutar kwanaki ne kaɗan ababen kidayawa da za su yi, kuma shikenan daga ƙarshe kuma sai su fita, sai a je a wanke su, kuma shikenan sai su shiga cikin ceton mai ceto, shikenan kuma suna cikin wato ni'ima har ya zuwa abadan abada, babu su babu azaba. To su wane ne waɗannan? Yud'auna ila kitabillahi, ana kiran su zuwa ga littafin Allah. Malaman tafsiri sun yi saɓani me ake nufi da kitabillahi a nan. Waɗansu malaman suka ce alqur'ani mai girma, waɗansu malaman suka ce kitabullahi a nan gurin ana nufin at-taura. Malaman da suka ce abin da ake nufi da kitabillahi alqur'ani mai girma, suka ce hakan ya faru ne sanadiyar waɗansu Yahudawa guda biyu, mace da namiji, da suka yi zina.
Sai suka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsammanin su manzon Allah zai biye wa son zuciyarsu kan abin da suke so, shine kar ya zartar da hukuncin jifa ga dukkan mazinacin da yake ya taɓa yin aure, aure sahi. Manzo Allah sai ce jefewa ne, sai suka ce su ba su yarda da wannan hukuncin ba, yayi sauri. Sai ce to me a cikin littafin ku lokacin Annabi Musa? Suka ce abin da ke cikin littafin mu shine at-tahmim, dukkan wani magidanci da yayi zina to shine sai a kama shi, sai a goga masa bakin gawayi ko bakin fenti a fuska, sai a yawo da shi a cikin gari kowa ya gan shi, a yi masa fallasa. To daga wannan shikenan kuma sai a ƙyale shi tsakanin shi da ubangijinsa, shikenan hukunci ya riga ya kare, ba za a jefe shi ba. Manzo Allah ce ku kawo littafin naku mu gani, amma a cikin littafin mu shine jefewa. To aka zo za a karanta at-taura, an kusan zuwa daidai inda yake magana kan jifa, sai ɗaya daga cikin sai ɗora hannunsa akai, sai aka janye hannunsa aka karanta wajen, sai gashi maganar cewa jefewa ce a ciki. To kaga a nan gurin sun yi ƙoƙarin kaucewa alqur'ani zuwa ga littafin su, amma a littafin nasu a ɓangaren da suka jirkita, a ɓangaren da suka musanya. Kaga yudu auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Wannan riwaya ce tabbatacciya, kuma da wannan ne ma waɗansu malamai suke kafa hujja kan cewa ashe hukuncin arrajmu, jefe magidanci wanda ya taɓa yin zina, tabbatacce cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, tabbatacce a da a cikin aya wadda take sarihiya, amma aka shafe karatunta, hukuncin tunanan a musulunci. Ashe wannan hukuncin har yanzu a iya sama masa gurbin zama a cikin aya wadda take sabitatu tilawati wal hukum, tilawarta tabbatacciya ce ga ta cikin suratu Ali Imran, sannan hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Idan ba manta ba, a bara lokacin da muka karanta ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, mun yi bayanin cewa al-mansukh kashi uku ne. Akwai mansukhut tilawa baqin fil hukm, akwai mansukhut tilawa wal hukm, akwai kuma mansukhul hukm baqin fil tilawa. Mun kasa wannan duk mun riga mun yi bayani, ba sai mun maimaita ba yanzu. Amma dai abin nufi dai abin da nake so in kai gare shi, in muka maganan wannan malaman cewa ashe arrajamu duk da an saukar da shi cikin ayar da a yanzu an shafe karatun ta, hukuncin da tana nan rubuce cikin musulunci kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Bukhari, har yanzu kuma ana iya kafa hujja da arrajamu da wannan ayar, domin yi da auna ila kitabillah, ana kiran su zuwa ga alqur'ani kenan, dan su zo a jefe mazinacin cikin su, su mai tawalla fariqun minhum hum muridun, sai kuma su juya baya su ce su yadda ba, sun hau kujerar naki. Zance na biyu, waɗanda suka ce kitabullahi ana nufin at-taura, suka ce littafin Allah shine at-taura. Wannan kuma suna kafa hujja da hadisin da Ibn Jarir Tabari ya rawaito da shi da al-Imam Ibn Mardawayhi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya je wata makaranta da Yahudawa ke taruwa suna karantar da junansu littafinsu. Shigarsa ke da wuya, sai shugabannin Yahudawa guda biyu, Nu'aym ibn Amr da Al-Harith ibn Zaid, suka ce da shi kana da'awar cewa kai annabi ne, akan wata aqida kake? Sai ce ala millati Ibrahim, akan addinin Annabi Ibrahim nake. Annabi Ibrahim kuma abin girmamawa ne a wurin Yahudawa, abin girmamawa ne hatta a wurin Kirista. Yace akan addinin sa nake. Suka ce mu bu yadda ba, dan in dai akan addinin sa kake da Yahudanci zaka yi, domin Annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Sai ce ku kawo at-taura a nuna mana wajen, ku kawo at-taura a karanta inda aka ce Annabi Ibrahim Yahudanci yayi. Sai suka kawo at-taura din, su ma nan gurin an kusan zuwa daidai ayar da take maganar Annabi Ibrahim akan tauhidi yake, hanifan muslima, sai suka ɗora hannunsu akai. Sai manzo Allah ya tankwabe hannun, sai aka karanta, sai gashi an yi bayanin Annabi Ibrahim wato ba Yahudi ba ne ba. To kaga idan mun ce kitabullahi alqur'ani, ayar na iya fassaruwa a haka saboda wancan hadisi da muka gabatar. Idan mun ce kitabullahi at-taura, ayar na iya fassaruwa da haka saboda wannan hadisi shi ma da ya tabbata, kuma dukkan su hadisai ne ingantattu. Lokacin da aka samu zantuka guda biyu wajen fassara aya cikin ayoyin alqur'ani, wannan zantuka guda biyu za mu dube su, ko dai su zanto kishiyoyin juna. In har sun zanto kishiyoyin juna, ɗaya ya ce ciki, ɗaya ya ce waje, kako baya iya yiwuwa ka haɗa suka ce ciki waje lokaci guda, sai dai ko dai ciki ko waje. Ɗaya ya ce fari, ɗaya ya ce baki, babu yadda za a yi su haɗu. To a nan gurin dole ɗaya daga cikin zantukan nan ya zama daidai, ɗayan kuma ya zanto kuskure. Sa'ilin nan sai mu yi ƙoƙarin yin tarjihi, menene dalilin da za mu rinjayar da wancan zance akan wancan zance? Nan sai mu yi ta nemo dalilai a cikin waɗansu ayoyin, a cikin waɗansu hadisai, a cikin maganganun tabi'ai, qara'in muttasila munfasila, Dukkan wata karina, alama da ake tabbatar da hukunci da ita ko tarjihi da ita, sai mu kawo ta dan rinjayar da wancan zance kan wancan. Amma idan muka samu zantukan guda biyu ba kishiyoyin juna ba ne ba, ta iya ka haɗa suka yi aiki da su, kuma ya kasance kowane zance cikin guda biyun nan gaske ne, to sai ka ɗauka ayar tana magana akan dukkan zantukan guda biyu ne, ta tabbatar da wancan, ta tabbatar da wannan, saboda faɗin ayar Alƙur'ani na iya ɗaukan wannan. Amma za ka yi wannan ne in ya zanto zantukan biyun, ukun, hudun, biyar ko ma zance 10 ne, ya zanto kowanne a karan kansa gaske ne shi, akwai aya ko hadisin da ke gaskata shi. Yanzu kaga waɗannan zantuka ne guda biyu, kowane zance akwai hadisin da ke gaskata shi, to zaka ɗauka kowanne gaske ne, kowanne ka fassara ayar da shi ya halatta. Yana daga cikin kamala ma a babin tafsiri fassara ayar da dukkan ɓangarorin guda biyu, domin kitabillahi din at-taura, kitabillahi kuma alqur'ani, kitabillahi Linjila, zabura, duk yayi yud'una ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Ina fata an fahimta. In ma mun ce waɗancan su ne sababin saukar ayar, sai zanto al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Hukuncin ayar ya shafi dukkan wanda aka kira zuwa ga wata aya cikin ayoyin Allah da aka saukar a kowane zamani, cewa lalle wannan shine hukuncin sa. Ina fata mun fahimta. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, littafin Allah hukunci tsakaninsu, thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Idan manzon Allah dan su yanke hukunci a tsakaninsu, abin da suke cewa sami'na wa ata'na, mun ji ko mun yi biyayya. Amma kishiyar mu ne shine thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba, sai Allah ya ce
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Fa kaifa idza jama'nahum liyawmin la rayba fi. Fa kaifa abin nufi yaya halin su zai kasance, yaya sakamakon su zai zama, idza jama'nahum idan muka tara su, liyawmin a wani ne da la rayba fihi babu shakka game da zuwansa, shine yinin ranar tashin kiyama. Yaya al'amarin waɗancan mutane zai kasance? Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cikanya mata abin da ta aikata, ma'ana sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su da komai ba. Lafazin fa kaifa idza kaza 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 a cikin Alqur'ani ana amfani da shi dan nuna mamakin munin sakamakon waɗanda aka ritsa da su a cikin aya. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fi, fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya halin su zai kasance lokacin da mala'iku za su ɗauki ransu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Duk da inda ta zo bayani ne na mamakin halin da mutane za su samu kansu a ciki idan kaza ta faru. A nan idan an tara su a ranar tashin kiyama, a can idan mala'iku sun zo karɓar rayukansu suna dukan su, suna dukan fuskar su da duburarsu. A can idan an tara mutane aka zo da wa kowace al'umma aka zo mata da mai shaida, aka zo da manzon Allah da yanzu mai ba da shaida akan mu gaba ɗaya, yaya halin jama'a zai kasance? Ma'ana halin zai zama abun mamaki. Shine wafiyar kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai za a sakan ya mata, a yi mata ciko na abin da ta aikata ba tare da an zalunce su. Sai Allah ce
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Ubangiji ce kul ka ce da su, Allahumma malikal mulki, ya Allah kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga hannun wanda ka so, wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka so, Wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so. Biyadikal khair, a hannunka gaba ɗaya dangin alkhairi yake. Domin al ɗin nan al istigraqiyya ce, babu wani nau'i na alkhairi face a hannun Allah yake, ba a hannun wani ba. Da haka ba a neman dangin alkhairi a wurin wani wanda ba Allah ba. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Tulijul layla fin nahar, kana shigar da dare a cikin yini. Wa tulijul nahara fil layl, kana shigar da yini kuma a cikin dare. Malamai suka ce shigar da dare cikin yini ko yini cikin dare, lokacin da yini zai zo hasken safiya na ketowa ne kafin dare ya gama tafiya. Sai ka ga koyaya sai wani ɓangare na hasken safiya ya tarar da wani ɓangare na duhun dare bai gama kwashe kayansa ba. Kuma koyaya sai wani ɓangare na dare ya isar da wani haske na yini bai gama kwashe kayansa ba. Kaga ya shigar da wannan cikin wannan, ya shigar da wannan cikin wannan. Tulijil layli fil nahari wa tulijin nahara fil layl kenan. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, malaman da suka ce abin da ake nufi kana shigar da yini cikin yini, abin nufi wani lokaci kakan kwashi awanni na yini sai ka baiwa dare, dare ya zanto ya fi tsawo sama da yini. Wani lokaci ka ari ko ka ɗauki kwanaki na yini sai kuma ka baiwa na dare, kuma ka baiwa yini, sai ya kasance yini ya fi faɗi sama da dare. Wannan ko haka ne. Lokacin sanyi sai ka samu dare ya zama yana da tsawo, yini ya zama gajere. Lokacin zafi sai ka samu cewa kishiyar haka. Ina fata an fahimta. Wato sai yini ya zanto da tsawo, dare kuma ya zanto gajere. Kaga tulijil layli fil nahari wa tulijin nahara fil layl. Lalle duka guda biyun kowanne aya na gaskatuwa akan shi, kuma ana iya fassara ayar da shi. Duka guda biyun kowanne na nuna cikakkiyar kudurar Ubangiji da rahamarsa. Rahamarsa a karan fari wato bai kawo haske gaba ɗaya ba, bai kuma ɗauke wato hasken gaba ɗaya ba. Domin inda a ce yadda muke kunna fitilar hasken ya zo gaba ɗaya ko mu ɗauke duhu ya zo gaba ɗaya, haka rana take wajen fitowarta da faɗuwarta, da kullum hasarar rayukan da za a yi suna da yawa. Da rana kawai ba ya aune ba, wancan na layin mai, wancan na kasuwa, wancan ya tafi cefane, wancan ya fito daga ofis, wancan daga gona, kawai sai rana ta ɗauke yadda wutar lantarki ta ɗauke mana ɗazu. To adadin rayuka nawa za a yi hasara a yini? Adadin nerori nawa za a yi hasara a yini? Karo so nawa za a yi? Ko shakka babu, a wato akwai rahamar Ubangiji wajen abin ya taho a hankali. Duhu na tahowa da kaɗan da kaɗan kafin ya gama zuwa ka tanadi fitilanka. Haske ya zo a hankali a hankali kafin ya kammala zuwa gaba ɗaya, ka riga ka suturce kanka daga cikin yanayin da baka son kowa ya ganka. In ba haka ba, inda haske zai zo gaba ɗaya, ai da fallasa ta samu. Ha kuma inda duhu zai zo gaba ɗaya, ai da hasara ta faru. Ashe kaga akwai iko na Ubangiji da kudurarsa, sannan kuma cuɗanye da ni'imarsa subhanahu wataala wajen sarrafa al'amura. Kuma shi kadai ke yin wannan, banda shi ba mai yin wannan. Shine tulijul layla fil nahar wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya min al mayyit, kana fitar da mai rai daga cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kana fitar da matacce daga cikin mai rai. Ana ma malamai sun yi fassarori daban-daban. Wadanda suka ce fitar da rai mai rai daga cikin matacce, wato shine fitar da ɗan tsako daga cikin kwai. Dukkan wata halitta wanda take mai yin kwai, kaga bayan ta yi kwan ne, kwan kamar mataccen abu ne, amma daga baya kuma sai ya fashe, Ubangiji ta Allah ya fito da ɗa a ciki. Kaga ya zanto ya fitar da mai rai daga cikin matacce. Sannan kuma ita kaza ɗin da kanta kuma za ta sunkuya kuma ta yi kwai ɗin. To kaga a nan gurin ya fitar da matacce daga cikin rayayye kenan. Haka waɗansu malamai suka fassara shi. Waɗansu malamai suka fassara cewa a'a, shine kafiri ya haifi ɗa musulmi, ko musulmi ya haifi ɗa kafiri, domin shi kafiri kamar matacce ne, mummuni kuma shine rayayye din. Duk ayoyin Alkur'ani in suka yi maganar rayayye galibi suna maganan mummuni, in suka yi maganar matacce suna nufin kafiri. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Ma'ana wanda ya kasance matacce sai muka rayar da shi. Kaga ya kasance matacce ma'ana kafiri, fa ahyaynahu sai muka rayar da shi, ma'ana muka sa masa imani. Al-kufru shine al-maut, kamar yadda al-imanu huwa al-haya. Imani shine rayuwa, kafirci kuma shine mutuwa. Shi yasa kafirai Ubangiji ta'ala ke nuna matattu ne, amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Su da abin da suke bautawa kamar matattu ne gaba ɗaya, amma mummune su ne rayayyu. Shi yasa ko da ayoyin Alqur'ani an saukar da su domin rayayye ba domin matacce ba. Innaka la tusmil mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin wa ma anta bihadha al-ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun.
Ma'ana baka iya jiyar da matacce, kafiri kenan. Ina fata an fahimta. Baka iya jiyar da matacce, amma wanda kake iya jiyarwa shine rayayye. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu alal kafirin, ko litunzira man kana hayyan. Alhayyu a nan hayyul qalbi, ba hayyun nafas ba. Rayayye mai numfashi, an rayayye mai rayayyar zuciya. Da ita zuciya ita ce in ta rayu da imani to jiki ma ya rayu, in ta mutu da kafirci jiki ma ya mutu. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun, ba wai zuciyar kaɗai ba, kalbun hayyun kenan. Dole ka kaddara hayyun, domin ba dukkan wanda yake lahu kalbun ba ne yake wa'azantuwa da alqur'ani, sai wanda yake da kalbun hayyun. Da haka hayyun din da ke cikin suratu Yasin sai ka hada shi da kalbun din da ke cikin suratu Qaf, sai ka samu kalbun hayyun. A waje ɗaya sai ka samu kalbun mayyit. Kalbun hayy shi yake fa'idantuwa da alqur'ani, kalbun mayyit wanda ke baya amfanuwa da alqur'ani mai girma. Ina fata an fahimta. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana fitar da rayayye daga cikin matacce, yana fitar da matacce daga cikin rayayye. Wannan akwai kudura, akwai iko, akwai bunƙasar mulki. Sannan sai ya ce mai wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Kana arzuta wanda kaso ba tare da lissafi ba, ba tare da ku tambayo dan gidan wane ne ba, a wani gari ya taso ba, wace makaranta yayi ba. Sai ga mutum da ilimin sa baya da kokobo, sannan kuma ga wani wanda ke baya da ilimi bai ma iya lissafi ba kuma yana da kuɗi, har ma bai san lissafin kuɗinsa ba sai ya ɗauko wani ya biya shi masa lissafin kuɗinsa. Kasa akwai hikimar Allah cikin wannan. Inda wayo ne da dukkan wani professor a jami'a wadatacce ne, da dukkan wani PhD ko master's degree da wadatacce ne, amma sai kasance ga wani can yana tafiya, wato da ka gan shi kaga gidaje amma yana da kuɗi, wancan kuma gashi nan da wayansa da katuwar takardar shaida kuma bai da kokobo yana gidan haya. Tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Arzikin a hannun Allah yake, ba wai a hannun mutane yake ba. Kasafin na Ubangiji subhanahu wataala ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Abinda wannan aya take surantawa bunƙasar mulkin Ubangiji. Malaman tafsiri da dama sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin saukarta da yi wa manzon Allah bisharan cewa mulkin Rumawa da mulkin Farisawa duk zai dawo hannun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah an turo shi a daidai lokacin da idan an ce mutane aka yi shiru ana nufin mutanen Farisa da Rum. Manzon Allah da kansa ma haka yake faɗa. Yace idan nace mutane akwai mutane ba Farisa ba ba Ruma ba, ma'ana su ne wanda suke da hadara, suke da civilization, suke da kasaitaccen mulkin da an ji su mahudan rana da mafaɗarta. Sun fi Larabawa ci gaba a wancan lokaci. Amma da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suka yi riko da Alqur'ani, sai Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka su sakamakon riko da Alqur'ani, ya kuma ƙwace dama matsayi na super power da daular Rumawa take da shi da wanda Daular Farisa take da shi, aka biya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, bisa ga wannan ka'idar, bisa ga ka'idar wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumkinanna lahum dinahum alladhi tadalahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da zalika fa ulaika, zuwa ƙarshen aya. Ma'ana bisa ga wannan ka'ida sai Allah ya ƙwace mulkin daga hannun waɗancan ya ba wannan. Tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga wanda kaga dama. Aka darajin duriyar daular Romawa, aka darajin duriyar daular Farisawa, Larabawa da ake ganin gidadawa masu kiwon tumaki, masu kiwon raƙuma, ba su da komai, wanda suke cikin desert, cikin sahara. Ashe bin Allah shike tabbatarwa da al'umma ci gaba, game da kafirce masa kuma shike jawo al'umma koma baya a cikin kowane ɓangare na rayuwa. Shi yasa Umar ɗan Khattab ke cewa innana qaumun kunna adilla fa'azzana Allah bi hadha ad-din famahama ibtaghayna al-izzata bighairihi azallana Allah. Mu al'umma ne da da muke kaskantattu, sakamakon riƙon mu da wannan addini sai Allah ya ɗaukaka mu ya bunƙasa mu. To idan muka nemi ɗaukaka ta wani abin daban ba addini ba, sai Allah ya kaskantar da mu. Kar ka rudu da dukkan wata ɗaukaka da zaka gani a hannun wani wanda baya bin Allah, ga hannun wani wanda baya wato ainihin bai kaɗaita Allah ba, bai ma yi imani da shi ba. Ubangiji ta'ala ya bashi wannan ne dan jarrabarsa, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ta lala mai kamar sake ce, abin ba mai dorewa ba ne ba, wato ba girin girin ba ta yi mai, wai da kura ta saci kalangu ko ta ce ba girin girin ba ta yi mai, ba wai a ji kacau kacau ba, idan an huda a ga da mai a ciki ko kitse, shine magana. Dorewar civilization din, dorewar ci gaban shine abin da ake fata. A'a, a samu ci gaba da haɓakan arziki da cikakken security a ƙasa da cikakken zaman lafiya, ba mai adawa da kowa, wannan sai in an bi Allah.
Amma in ba haka ba, duk ci gaban da America suka yi, duk ci gaban da Turawan yammacin duniya suka yi, ba su da kwanciyar hankali, ba su da security, ba su da tsaro, ba su da zaman lafiya. Ina fata an fahimta. Sai an bi Allah ne ake samun natsuwar zuciya da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ko da arzikin ya zanto takaitacce. Sai Ubangiji ta'ala ya yalwata muku, ya sa albarka a ciki. Amma in ba a bi shi ba, sai ya zanto da yawa kuma babu albarka. Ina fata an fahimta. Gashi mai yawa amma babu albarka. Dan haka dai Ubangiji ta'ala shine yarzuqu man yasha, mai arzuta wanda ya so bi ghairi hisab. Malikal mulki tutul mulka man tasha. Sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin ƙwace mulkin da ke hannun Rumawa da Farisawa, wato zuwa ga mai da shiga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa bayan shuɗewarsa, ta yadda aka buɗe daular Farisawa da kuma daular Rumawa a lokacin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. A taƙaice dai, ko da wannan ya zama sababin saukar ayar, baya nuna takaituwar abin da ayar ke nunawa kan wancan labarin. Wancan labarin ɗaya ne daga cikin dubban al'amura, miliyoyin al'amura da Allah ke zartar da su a kowane lokaci, a kowane zamani. Shi ke bayar da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga hannun wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so, ya arzuta wanda ya so bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Shi ke shigar da rana cikin dare, ya shigar da rana cikin dare ko dare cikin rana, ya fitar da matacce daga rayayye, rayayye daga cikin matacce, duk shi ke yin wannan ikon shi kadai subhanahu wataala. Mai yin wannan shi kadai cancanta a yi masa bauta. Wanda baya da ikon yin wannan bai cancanta a yi masa bauta ba. Baya da ikon cewa shi ma bawa ne, umarninsa ake yi. Ya iya samun ɗaukaka a cikin mutane, amma zai samu ɗaukakan ne gwargwadon yadda ya fi mutane yarda da wannan. Yaddarsa da wannan a magance, a aikace, bayan ya yarda da shi a cikin zuciya, shine abin da zai sama masa ɗaukaka a wajen Allah, shine abin da zai sama masa daraja a wajen Ubangiji. Amma kar a ɗauka ga wani mutum cikin mutane, ko saboda iliminsa, ko saboda yawan shekarunsa ya fi sauran falala, ko saboda babban rigarsa, ko saboda yawan rawaninsa, ko saboda doguwar sandarsa ya fi sauran falala, ya fi sauran daraja da menene. Ana fin mutane da daraja da ɗaukaka ne idan an samu takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah shi fi ku daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Yadda da wannan shine kadaita Allah kuma shine tauhidi. Tarzuqu man tasha bi ghairi hisab. Lafazin Allahumma, malamai sun tattauna a kansa, menene asalin Allahumma? Waɗansu suka ce asalin sa ya Allahu ne, wato akwai ya ta annida, sannan Allah lafazul jalala. Yayin da aka goge ya unnida, a madadinta sai aka kawo mimun din mai shadda a ƙarshe. Shi yasa ba shi halatta ka haɗa su da juna, ko dai ka ce ya Allah, ka tabbatar da ya, ka goge mimun, ko kuma ka ce Allahumma, ka tabbatar da me mim, ka goge ya unnida, domin la yujma'u bainal badal wal mubdal minhu. Abu da madadinsa ba a haɗa su wuri guda, ko dai kai wancan ko kai wancan. Ina fata an fahimta. Idan kaga an haɗa su a wuri guda, to sai dai a cikin abin da ake kira darura shi'riyya, kamar yadda wani sai ce inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. Kaga wannan darura ce shi'riyya, ba a kafa hujjar shi a larabci. Yace yallahumma a madadin Allahumma kadai ba tare da ya kawo ya unnidai ba. Lafazin biyadika alkhair, a hannunka alkhairi yake. To sharri fa a hannun waki? Mun san cewa yana daga cikin rukunan imani al-imanu bil qadari khairihi wa sharri. Dole mutum ya imani da kaddara ta alkhairi da kaddara ta sharri. Ma'ana idan abu ya faru na alkhairi daga wajen Ubangiji, idan ma abu ya samu kuma kishiyar haka daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ne. To me yasa aka faɗi alkhairi ba ambaci sharri ba? Malamai suna yin magana doguwa, amma takaitaccen abin da ya kamata mu fahimta a ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi shine ana jingina ma Allah alkhairi, amma a ƙi jingina masa sharri dan yin ladabi gare shi subhanahu wata'ala. Jingina masa alkhairi ladabi ne, a ɓoye sharri ba tare da an jingina masa ba ladabi ne, domin tsarkakuwarsa da bunƙasan mulkinsa bai cancanta ba a jingina masa sharri. Amma to dan me ba za a jingina masa ba bayan shi ya halicce shi? To shine aka ce babu wani abin da yake cikin halittan Allah sharri ne tsantsa. Ina fata an fahimta. Ya iya zuwa sharri ta wani ɓangare, amma kuma alkhairi ta wani ɓangare. Yanzu mutum yana tafiya mota ta kaɗe shi, shi wannan wanda mota ta kaɗe, kaɗe wanda mota ta yi masa, waye kaddara shi? Idan ka tambaye shi alkhairi ne same ka ko sharri, zai ce me? Sharri. To kaga Allah ya kaddara sharri kenan. Sai mu ce game da shi wanda mota ta kaɗe, game da shi wanda aka sace wa takalmi a masallaci, game da shi wanda aka sace wa mota ko aka sace wa mashin, game da wanda aka yi gobara a gidansa, faruwar waɗannan ababai menene?
Sharri ne, amma Ubangiji mai yiwa ya kaddara masa wannan dan yayi haƙuri ya bashi ladan masu haƙuri. Ta fuskar Allah abin menene? Alkhairi ne, amma ta fuskar wanda abin ya shafa sharri ne shi. Duk da haka shi ma in ya nutsa ya ga cewa kila an yi wannan dan akan kare mun zunubi na, kila an yi wannan dan a ɗaukaka darajata, kila an yi wannan dan kaza dan kaza dan kaza, sai ya ga cewa samuwar wannan abu bai kamata ya sa ni jin haushi da bakin ciki ba, dan kila Allah ya musanya mun ne da kaza. A madadin mota sai aka musanya mun da wani bene a cikin aljanna, sai na rasa motar ne haƙuri sai in samu benen a gidan aljanna. To amma idan ka rasa motar kuma sai kai raki baka yi haƙuri ba, ita motar bata zo ba kuma aljannan bata samu ba, kaga ya zama. Dan haka dai a cikin abin da Allah yake halittawa babu abin da yake a ce sharri ne tsantsa. Cikin ayyukan Allah babu sharri tsantsa. Ina fata an fahimta. Ko da Iblis wanda yake kaga sharri ne, amma ta wani ɓangare yakan zama alkhairi ga wanda ya mujahada din, yayi ja'in ja tsakanin shi da shedan, yafi ƙarfin shedan, shedan bai shiga galaba akan sa ba. Ina fata an fahimta. Domin idan kaga shedan ya zo ya damu da kai har yana jefa maka wasu wasi, ma'ana kana kusa da masallaci, kana kusa da inda ake cewa qala Allahu qala Rasulullahi. Mutumin da yake gidan barasa, mutumin da yake gidan mata, a ta yake kwana, a ta yake yini, a ta yake karta, a ta yake ludu da dara, ba ruwan shedan da shi, wani wasu wasi zai jefa masa. Shi yasa Yahudawa suka ce wai ba sa wasu wasi, dan me mummune suke wasu wasi mu ba ma yi? Abdullah dan Abu ce yo ina ruwan barawo da gidan da babu komai. Kango ne babu komai a ciki, barawo sai dai ya sata, me zai sata? Inda yake da gwalagwalai da diamond da menene nan ne barawo yake zuwa. To haka wanda yake da imani da alamar takawa, wanda take da imani da alamar takawa, shi shedan ke ƙoƙarin ya ja, shi kuma yana ƙoƙarin ya faɗa da shedan. Wannan abin da shedan yayi ƙoƙarin sallada kansa akan ka, ko shakka babu sharri ne. Mujahadar da zaka yi kuma ko shakka babu alkhairi ne idan ka ci nasara akan shedan. Da haka shi sa aka ce biye duk alkhairu, ba a ce ba wa sharru, domin wa sharru laysa ilayhi, ba a jingina masa sharri subhanahu wa ta'ala, domin babu wani abu cikin ayyukansa wanda sharri ne tsantsa. Ko da an samu akwai sharri ta wani ɓangaren, in an juya ta wani ɓangaren za a ga ko wani ɓangaren alkhairi, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shi ko bai sani ba. Shine hikimar biye dukkan khair innaka ala kulli shay'in qadir, ma'ana zuwa kuma ƙarshen abin da muka karanta. Sai kuma Allah ya
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ubangiji ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, kada mummune su yarda su riki kafirai a matsayin auliya, masoya, abokanan sirrinsu, waɗanda suke nuna ƙaunarsu a fai da ɓoye, a zuci da kan harshe, min dunil mu'minin, su ƙyale ƴan uwansu mummune. Wannan bai halatta mummune su riki kafirai suna son su su ƙyale ƴan uwansu mummune. Sai Allah ce wa man yaf'al zalik, wanda duk ya aikata haka cikin mummune din, fa laysa min Allah fi shay, to shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Ibn Jarir Tabari ya ce Ubangiji ya barranta ga barinsa, wato babu shi ba addinin musulunci. Wanda duk a zuciyarsa ya ga yana son kafiri sama da mummuni, to ya tabbatar hakan da yayi ya riga ya fitar da shi wajen musulunci. Shine ma'anar falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah, sai dai in za ku yi hakan ne a matsayin taqiyya, wato dan ƙoƙarin kare kanku da tsare kanku daga wani sharri da kuke da rinjayen zaton zai same ku daga kafiran in ba ku dan nuna musu soyayyar zahiri ba. To sai ku nuna soyayyar zahiri a zuci ba ku tare da su dan gujewa wannan sharrin nasu. Abdullahi da Abbas ce na Allah subhanahu almu'minina an yulatifu al-kuffar. Allah madaukakin sarki ƙarƙashin wannan aya ya hana mummunai su ce za su tausasa wa kafirai, aw yattakhiduhum walidatan min dunil mu'minin, ko su riƙe su abokanan sirrin su su ƙyale mummunai. Illa an yakuna al-kuffaru alaihim zahiriyan, sai dai fa in kafiran sun ci nasara ne akan mummunai, fa yuzhiruna lahum al-lutfa, sai mummunan su dan nuna musu tausasawa ta zahiri kadai, wa yukhalifuhum fid din, amma a zuci ba sa tare da su, kuma a addini ba sa tare da su.
Wa zalika fi qawlihi illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in za ku yi hakan a matsayin taqiyya. Lafazin tuqa daga waƙa yaqi wiqaya ne, asalinsa wuqaya, kamar yadda tukhama haka wuqaya, sai aka yi ibdalin wawun sai zanto ta, sai zanto kenan tuqaya. Daga nan sai aka yi ibdalin ya, ina fata an fahimta, aka mayar da ita alif sai zanto tuqatan kenan, illa an tattaqu minhum tuqatan, sai dai in za ku yi haka a matsayin taqiyya. Taqiyya shine malamai ke fassara cewa idan kafiri ya ritsa ka a inda babu kowa da kai sai shi, kuma ya fi ka ƙarfi, ko kafiran sun fi ku yawa, sun fi ku ƙarfi, sai ku nuna kuna son su akan harshe, ku nuna kuna son su a baki, amma a zuci ba ku tare da su. Kun faɗi kuna son su akan harshe, kun faɗi abin da suke so da baka, ba dan komai ba, dan ku kare jininku, ku kare dukiyarku. Idan kun yi haka ne dan wannan, to babu laifi. Amma idan kuka so su a zuci, irin san da kuke wa ƴan uwanku mummunai, wannan soyayyar na fitar da ku daga cikin addinin musulunci. Shine falaysa min Allah fi shay'in. Abin ba mai sauƙi ba ne ba. Kila wani ce menene ya kawo tsaurin haka, tsaurin hukunci da tsananin sa? Gashi za mu yi aiki da su, za mu yi jam'iyyar siyasa ɗaya da su, za mu kasance muna tare a jami'a ko muna tare a makaranta, classmate ɗina ne, wane ne, wane ne, a ce ba za ka so shi wajen so ka ba, shi ma har ziyara ta yake yi. Da ya ziyarce ka, kundin sa ya ba shi lasisi ya ziyarce ka, kai naka ya baka lasisi ka ziyarce shi. Da ya so ka har zuci, kila shi a addinin sa ya lamunce masa wannan, kai tuntuɓi naka addinin ya lamunce kai haka. Ba magana ce ta wai tit for tat ba, yi mun nima in yi maka, a yi mun nima in rama, ko kai mun ƙwariyar da ta je ta dawo ba. Magana ce ta cewa in yayi maka kaza kai ba ruwanka, kai kafin ka yi addinin ka ya yadda kai ko bai yadda ba. To inda mutane ba su fahimta kenan, sai a to ai su ma suna yi mana kaza, in sun yi abincin Kirsimeti za su kawo, mu ma za mu ba su na sallah, in sun yi kaza za su yi mana kaza, za mu yi kaza, in sun zo ɗaurin auren mu har masallaci za su zo, har gindin masallaci, mu ma idan abokin mu ya gayyace mu zai ɗaura aure a coci, za mu je ko ba za mu je ba? Dan ya zo masallaci ko dan ya zo ƙofar masallaci an ɗaura masallaci da shi, an ɗaura aure da shi, dan ya zo ƙofar masallaci ana salatin annabi shi ma ya ɗaga hannu, ina ruwa na? Addinin sai ba shi lasisin yayi wannan, ni na bai yadda in je coci ba, dan me zan je? Ya kamata ka tuntuɓa kafin ka yi, shi nashi ba ruwanka, lakum dinukum waliya dini, abin da ya na addinin sa ya je can shi ya jiyo, kai wanda zaka yi na addinin ka tuntuɓi ina gaskiya take, ina bakin zaren yake dan in gane. Maganar muna gari ɗaya, muna uwa ɗaya uba ɗaya. Asma'u bintu Abubakar Siddiq, matar Zubair bin al-Awwam, cikin mummunan farko na mata, lokacin da ta zo aka yi hijira zuwa Madina ita da mijinta Zubair bin al-Awwam, mahaifiyarta ta nuko gari tun daga Makka ta zo Madina don ta ziyarci Asma'u. Ita ma Asma'u tana mummuna, mahaifiyarta tana kafira, tana kan addinin gargajiya da bautar gumaka. Tafiya a wancan lokaci ko doki ko raƙumi ko a ƙasa, tafiya da ta kai kilomita 420 ko ƙasa da haka ko sama da haka da kaɗan. Amma da ta zo, Asma'u ta ƙi ta karɓi bakuncinta, ta ƙi ta yi mata shimfiɗa, har sai da ta je ta tambaye manzon Allah ta ce qadimat ummi mushrika afa asiluha ya rasulullah? Ga mahaifiyata daga gari kaza ta zo ta kawo min ziyara, in sa da zumuncinta, in karɓe ta, in ba ta abinci, ta zauna a gidana ta yi kwanakin da za ta tafi, ko kuma in kore ta. Sai da manzo Allah ce sile ummiki, ki sadar da zumuncinta, wannan babu komai. Sai da ta samo lasisi da famishin daga ofishin manzon Allah. Kai yanzu lokacin da ka je coci ɗaurin aure, ko kika je coci fati, ko kika je waye, ko ka je, wa baka lasisi ta kuma wata aya ko wani hadisi ya lamunce maka? Son zuciyarka ne, mun yi makaranta tare, mun yi jami'a tare, muna office tare, ka je kai bayani cikin kabarin an tambaye ka me kai ka ce ya Allah, oh zaka wa Allah bayanin office din mu da kafin ma a halicce ka san zaka je office din Allah bai sani ba. A farfajiyar kiyama sai a tambaye ka me yasa kai kaza, ka ce ai classmate dina ne, ai kaza kaza dina ne, shikenan kuma sai a ƙyale ka. Dan haka abin da duk za mu yi na addini sai mun tuntuba, ya halatta ko bai halatta. Mu nemi malamai masoya Allah, masoya manzon Allah. Mu nemi malamai masu jin tsoron tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama, dan su tsantsanta mana nasiha, su tsage mana gaskiya, ba wai su faɗa mana abin da ranmu yake so ba. Menene gaskiya mu bi, idan an faɗa mana mu yi ƙoƙarin binta. Amma sau da dama sai mutane su je fatawa, a cikin fatawarsu ma kai ka ji ansa su, kuma suna buƙatan wannan amsa da za su wasu. Malam ni ne aka gayyace ni su ɗaura aure, amma fa abokina ne, yana kawo min ziyara, yana da zumunci, kai dai kawai dai abin dai kawai dai kafiri ne dai kawai, in ban da wannan komai nashi mai kyau ne, amma yana yi mun kaza, to ni ma ai ya halatta in je wurin shi ko ya halatta ba?
Ma'ana ai ya halatta in je, kaga ya riga ya ba kansa fatawa, yanzu yake kai endorsement kawai. Endorsement ne aikin ka. Inda zaka ce bai halatta ba za ku yi rikici da shi, sai ya je ya nemi wani malaman, sai ya nemi wani ustazun, tun yana tambayar na sama in ba su ansa masa ba ya dawo samu dan ustazu na kasa kasa har sai ya ansa masa, ce ai ba komai, ko kuma ce ad-darurat bil muhazzarat, ko masa kowane irin tawili da zai masa dan dai je abin da zai. To ya kamata mu kiyaye mu ji tsoron Allah. Wani zai ce an tsananta, hukuncin yayi tsanani, sai ka tuna cewa wanda kake ganin ya tsananta shine fa mahaliccinka. Lokacin da kace an tsananta, ba mai fassarar ba ne, ba mai jan bakin ba ne ba, wanda ya saukar da wahayin ne, shi kuma ya saukar da shi bisa ga ilimi. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Kuma shi ya halicce ka, shi ya halicci wancan, kuma shi ya ce kai imani, kai ya ce wancan yayi imani kuma ya ƙi. Wancan ɗin mallakarsa ne, kai wancan ɗin ba mallakar ka ba, mallakar nashi ya ce ka ƙi, kai kuma sai ka zo kana nuna ka fi shi san abin da yake mallakarsa. Ya kamata kai wa kanka tambaya. Idan ka ce ba jin kai babu tausayi, ma'ana Ubangiji ta Allah ne ba da jin kai ba da tausayi da ya saukar da wannan hukuncin. Ya kamata mu tuntubi wannan, kamar yadda na faɗa, nuna musu muna son su a fili dan cimma wata maslaha, wannan babu laifi. Amma ka so kafiri a zuciyarka, wannan bai halatta ba. Duk wanda ya so kafiri a zuciya yana kaunarsa, to ya tabbatar cewa ya faɗa cikin hadari, dan wannan ayat ta shafe shi, fa laysa min Allah fi shay. Ibnu Jarir Tabari ce ya kafirta kawai ƙaunar wahidan, babu wata magana. Illa an tattaqu minhum tuqa, kaga sai aka yi istisna'i, sai fa in za ku yi taqiyya ne, shine ku faɗa da harshe a zuci ba ku nufin haka. Kuma faɗa a harshen fa sai in baka da yadda za ka yi sai haka. Kamar yadda Ammar bin Yasir lokacin da kafirai suka tsare shi akan hanya ta hijira zuwa Madina, suka ce sai ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah, ko ya faɗa ko suka ce ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah a harshe ya faɗa haka, a zuci baya tare da su. Da ya zo Madina ya faɗa manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa ko yau suka sake dawowa maka da wannan, suka tsare ka inda babu kowa sai kai sai su, faɗa abin da suke so, imaninka yana nan daram. Kuma Allah ya saukar da aya ya tabbatar da wannan, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. So na zahiri ba na zuci ba babu laifi in an yi ne dan taqiyya ko dan wata maslaha, amma so na zuciya ko dan taqiyya bai halatta mutum ya yi shi ba, dan ba wanda yake ganin abin da ke cikin zuciyarka. Shine Abu Darda yake cewa inna la naksiru fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum, kamar da Bukhari ya rawaito. Ke so dama mukan yage baki kamar murmushi muke in mun gawa ne muna fara'a da zuwan sa, amma a zuci muna cewa Allah tsine maka dan mun san kafiri ne, Allah wata ranka. Sai amma saboda wata maslaha kare cuce mu, kare mana kaza, sai mu dan yage kaza kaza kaza, muna dan sakin fuska, muna dan murmushi, kuma ba haka ba ne ba. To wannan shine illa an tattako minhum tuqa. Ina jin ma'anar ta fito. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji na tsoratar da ku kansa, ku kiyaye. Wa ila Allahi al-masir, ya zuwa ga Allah madaukakin sarki ne makoma take gaba ɗaya, ba zuwa ga waninsa ba. Kaga a nan gurin cewa ila Allahi al-masir, makoma na wurin sa, bayan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, lalle akwai firgitaswa ga wanda suke ɗabi'ar su ne su so kafirai su ƙyale mu. Sai kuma Allah ya ce
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce kul ka ce da su in tukhfu ma fi sudurikum, inda za ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku ku bayyana ba, aw tubduhu ko kuma ku bayyana shi din, ya alamu Allah, Ubangiji ta'ala ya san shi. Ashe kenan ya kamata ka ɓoye alkhairi a zuci irin yadda kake bayyana alkhairi a sarari, ko wanda ka bayyana ko wanda ka ɓoye Allah ya san shi. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, kuma Ubangiji yana cikakkiyar masaniyar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai, babu abin da ke gagararsa. Sai ce
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Ubangiji ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Tunatar da su yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta sami ma amilat, sakamakon abin da ta aikata, min khairin na alkhairi, muhdaran, gashi an halarto da shi gabanta da cikakken sakamakon da ya dace a baiwa mai shi a rubuce. Wa ma amilat min su'in, abin da ko rai ta aiwatar na mummunan aiki, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, kowace rai za ta gurace, za ta so ina ma a ce, shine law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ina ma tsakanin kowace rai da sharrinta amadan ba'ida, wata matuƙa mai matsanancin nisa. Ina ma a ce nisan mutum da mummunan aikinsa kamar nisan sama da ƙasa. Ina ma a ce nisan shi da mummunan maganarsa kamar nisa da ke tsakanin waɗansu ababe guda biyu mafiya nisa a duniya, shine tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji ta'ala na razanar da ku kansa, wato an sake maimaitawa kenan. Wallahu ra'ufun bil ibad, Ubangiji ta'ala shine ra'uf, mai jin kai, bil ibadi, wato dangane da bayinsa subhanahu wa ta'ala. Wato jama'a baina targhib wa tarhib kenan, baina al-wa'd wal wa'id, an hada tsakanin kwadaitarwa da kuma razanaswa, tsakanin alkawali na rahama da kuma firgici na azaba. Cewa yuhadhdhirukum Allahu nafsa tsoratarwa ne, wallahu ra'ufun bil ibad kwadaitarwa ne. Allah na hada guda biyan a cikin Alkur'ani, kuma da haka ma annaba suka zanto sun zo dan guda biyan, rusulan mubashirina wa munzirin, wato dan bushara da kuma tsoratarwa. Li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Sai Allah ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ubangiji ce kul ka ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, idan har da gaske ne ku kuna son Allah kamar da kuke da'awa, fattabi'uni, to ku min biyayya. Wato bin annabi ita ce alama ta fili na mutum na son Allah. Duk yadda mutum ya yi da'awar son Allah, in baya bin manzon Allah to ƙarya yake cikin da'awarsa, kamar yadda Ibn Kasir ya tabbatar a cikin tafsirinsa cewa dukkan mutumin da ya da'awar bin Allah sai aka ga da maganar shi da aikinsa baya kan tafarkin annabi. In zai yi zikiri baya tambayar yaya manzon Allah ya zikiri dan in yi. In zai yi salati wanne ne salatin annabi dan ya furta salatin da annabi ya koyar da bakinsa mai tsarki. In zai yi sallah baya tuntubar hadisai da suka bayanin sallar annabi dan ya bi ka'idar sallu kamar ra'aytumuni usalli. Da aikin hajjinsa da umarsa da komai baya tuntubar yadda annabi, kawai yana yin yadda ya ga dama, ko yadda ya ga ya tashi ana yi a garin su, ko yadda ya sami iyaye da kakanni suna yi, babu ruwan shi da ya tuntuba. Ibn Kasir ya ce ƙarya yake cikin da'awarsa cewa yana son Allah, domin Allah ya kawo sharadi, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in da gaske ne kuna son Allah to ku yi biyayya gare ni, ma'ana ku bi manzon Allah. Idan kun yi haka yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Wato ababe ne ke bin juna, da'awar son Allah, biyayya ga manzon Allah, Allah kuma ya so bawa. Abu na farko da'awar son Allah baya zama gaske cikin da'awarsa idan mutum ya da'awar har sai ya yi me, sai ya bi manzon Allah. Idan bai bi manzon Allah ba da'awar ta zama ta ƙarya kenan. Idan ko har ya bi manzon Allah, ina fata an fahimta, to lalle Allah madaukakin sarki zai so shi, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. A cikin nan gurin akwai balaga ko shakka babu. Allah bai ce ba in kuna so na zan so ku. A dan zai zo ka samu wancan kana son Allah, yana son Allah, tana son Allah, kowa na son Allah, amma idan ka zo aiki sun sha bambam. Wancan na bin manzon Allah, wancan baya bin manzon Allah. Da sai zanto matsayin su ɗaya kiyama, da wanda ya bi manzon Allah da wanda bai bi manzon Allah, matuƙar dai yana son Allah. To shi ko san Allah baya zama gaske sai in an bi manzon Allah. To in ka bi manzon Allah sai Allah ya soka. Ma'ana Allah bai so ba ka so ni in soka. Ka bi manzon Allah sai in soka. San matsayin manzon Allah ba ƙarami ba ne ba. Dan in san Allah ne kadai, kafirai ma cikin sa akwai masu san Allah. Kawai dai sun raba ne 50-50, kashi 50 suka baiwa Allah, kashi 50 suka baiwa Gumakansu ko shugabanninsu ko wanda suke shar'anta musu. Duk lokacin da wani abu ya zo su duba mai Allah ya ce, mai waɗancan suka ce. In an yi ittifaki tsakanin Allah da wani, to sai su bi. In aka saba, to sai su bi wancan sama da Allah din. Shine da kansu za su faɗa ranar tashin kiyama bayan an sa su auta: tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Wallahi mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muka riƙa daidaita ku, ku shugabanninmu, da Allah, muka mai da ku daidai wa daida. Allah ya faɗa mu bi, kuma ku faɗa mu bi. Wani lokacin naku ya saba na Allah, mu bi. To ka ka'idar shine bin manzon Allah, ba bin wani shugaba cikin shugabanninka ba, ba bin wani mutum cikin mutane ba. Domin duk wanda zaka ce a bi shi ko wane ne, kamar yadda na sha faɗa, yana da tarihin haihuwa. Kila shekara 20 da suka wuce baya da rai, ba a haife shi ba, za ka haife shi kila in ya rade dan shekara 60. Manzon Allah kuma shekara nawa kenan? 1400 da wani abu. To ta yaya za a yi a ƙyale manzon Allah dan a zo wani a zo a wani dattijo dan shekara 80, kadara ma shekara sa 100, ya tsufa, ya tsufa dan tsufa har baya iya fita, sai a bi shi kawai a ƙyale manzon Allah dan yawan shekarunsa? In aka ce binsa shine shari'a, to waɗanda suke sun zo duniya sun tafi kafin a haife shi fa, su kuma wa suka bi? Yanzu idan ka kawo wani shehi, ka kawo wani wali, ka kawo wani wane ne, sai a ce eh, faɗa mana tarihin su. Wane an haife shi hijira 1150, ma'ana bayan an yi shekara 1200 ko makamancin haka ana addini sai aka haife shi. To da aka haife shi kuma sai aka ce dole ka bi shi. To wanda kuma suka yi shekara, mutane nawa aka yi cikin shekara 1200 suna addini, su ba su san shi ba ma, ballantana su ki shi ko su so shi, ballantana su bi shi ko su yi masa tawaye. Addinin su yayi ko bai ba? Sun bi shi ko ba su bi shi ba? Ba su san shi ba ma, ballantana su bi shi. Kaga abu ne mai sauƙi in mutane na son fahimta, amma in ba a son fahimta kaga sai a ce maka kwane-kwanen magana, wane ne wane ne, akwai arifina, akwai ahlullahi, akwai alkhusus, akwai alkhusus, wane ne, sai a ce wani zaurance wanda mutum baya fahimta. Amma dai ko shakka babu dan adam Allah ya masa hankalin da idan an yi masa bayani cikin ruwan sanyi zai gane, sai dai in ba a so ai ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah, ku yi wa manzon Allah da'a da biyayya, ku kadaita shi da da'a yadda za ku kadaita Allah da ibada, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Hakika Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai. Ta Allah ce qul ati'u Allah war rasul, ce da su ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, in ko kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Ubangiji ta'ala baya son kafirai. Lafazin fa in tawallaw, tatawallaw ne, wato ta'un guda biyu sai aka shafe ɗaya aka bar ɗaya, saboda ka'ida ta cewa ma bi ta ay nubtidi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibar. Ma'ana duk abin da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. Tatawallau sai ka ce tawallau, tatazakkar sai ka ce tazakkar, tatafakkar sai ka ce tafakkar, tatadabbar sai ka ce tadabbar, tatashagal, tatafaham duk ka ce tafaham, tatadabar zuwa ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. Saboda in ba sai wani ya ɗauka tawallau wato kamar fi'ili madi ne na waɗansu jama'atu zukur al-ghaibina wanda ba sa nan, amma tawallau fi'ili mudari ne da kake fuskantar da shi zuwa ga abokan magana, jama'atu zukur al-hadirina amamak. Yani fa in tatawallaw, in kun juya baya, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Balagar da ke cikin nan, da sai a kawo lamiri a madadin suna na zahiri, amma sai aka kawo suna na zahiri a madadin lamiri. A madadin a ce fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbukum, in kun juya baya to Allah baya son ku. To da an faɗi haka sai zanto baya son ku, ku wanda wannan aya ta saka kuna da rai, wani wanda zai zo bayan saukar aya da zamani bata shafe shi ba. Amma sai aka ce fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Ma'ana sai kuma ya nuna juya manzon Allah baya me hukuncin sa? Kafirci kenan. Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Inda lamiri aka kawo ba za a samu fa'idar cewa wanda ya saba manzon Allah kafiri ba ne, dan al-ismu zahir shi ya kawo fa'idan kafiri ne. Sannan kuma inda lamiri aka kawo ba a kawo al-ismu zahir ba, sai ya nuna takaituwar hukuncin kan waɗancan da ayat ta sauka lokacin suna dare, sahabbai kenan ko waɗanda suka yi zamani da manzon Allah. Amma ire-iren mu da sai a ce mu ba za mu shiga cikin ayar ba. Amma da Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin bil alif wal lam, da shi sifa ce, riga ce ga tanan a dinki a kasuwa, duk wanda ya ɗauka kaga ta shafe shi kenan. Amma in lamiri ne ku kaga lamiri ga mai ci kenan yana dole a samu sahibu damir. Amma al ismu zahir akwai nau'in min al umum, akwai umumi a cikin sa.
Abin da za mu rufe da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili qala haddathana Sufyan an Abi Nadr an Ubaydillah ibn Abi Rafi' an abihi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kar ku yadda in samu ɗaya daga cikin ku ya kishin gida akan shimfiɗarsa ko tabarmarsa ko kuma kujerarsa. Arika tabarma ko kujera wadda ka iya jingina, kujera ne. Kar in samu ɗaya daga cikin ku a kishin gida akan kujerarsa, ya atihi al'amru min amri, wani umarni cikin al'umarni na ya zo masa, mimma amartu bihi, cikin abin da na yi umarni da shi, au nahaitu anhu, ko na hana, fa yaqulu, sai ka ji ya ce la nadari, mu ba mu da wannan hadisin, ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, abin da muka samu a Qur'ani ya ishe mu, ba ruwanmu da hadisi. Manzo Allah ce kar in samu ɗaya daga cikin ku ya ce haka. Malamai na kawo wannan hadisi daidai wannan aya dan nuna yadda yake wajibi ne bin alqur'ani, to haka kuma wajibi ne bin hadisi. Dan Allah ce qul ati'u Allah, sai kuma ce me war rasula, ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.